Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV. A barkanku da wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka. A muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zama don gabatar muku da wannan bidiyo na fassarar mafarki. A sannan sauran 'yan uwa masu bibiyar mu, wasu suna bibiyar mu ta WhatsApp, wasu kuma suna bibiyar mu ta hanyar kira kai tsaye. Su wadda suke bibiyar mu ta kira kai tsaye za su ga cikin ikon Allah saƙonninsu sun fi samuwa da gaugawa, wadda kuma suke bibiyar mu ta layin WhatsApp suna ɗan samun jinkiri a kan amsoshinsu. To muna masu ba su haƙuri kan yanayin da suke samu. Muɗin ne muna da hidindimu da yawa, akwai shugulgula da yawa a gabanmu. To amma dai muna iya bakin ƙoƙari insha Allahu rabbi wajen mu ware cewa a kullum za mu amsa tambaya ta kamar mutum biyar misali haka idan mun samu wannan dama insha Allahu. Muna ba wa kowa haƙuri domin akwai masu comment da complain cewa suna tambayoyi ba a amsawa. To tambayoyin ana amsawa, kawai mutanen ne suka yi yawa. To amma dai insha Allahu kowa zai samu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya samu. A yau tambayar da za mu amsa shine akwai wata baiwar Allah da ta kira mu daga garin Abuja na babban birni na ƙasar Najeriya. Ta kira mu tana tambaya cewa ta yi mafarki tana tsefe kanta haka, tana warware kitsanta. So wannan warware kitsan nata da ta yi sai ta kamar ma har ko tana tajewa ne, mijinta kuma ya zo yana taya ta. So kuma a cikin ikon Allah ya zama dama sun rabu da ita da wannan mijin. To shine sai ya zama ta yi tambaya, kuma sai muka ga cewa eh lalle akwai buƙatar mu ma mu yi bayani cewa idan an ga ana misali mutum yana taja kansa ko da kan a kitse ne an warware ana tajewa, to menene fassararsa a gurin malamai na ɓangaren ru'ya? So alhamdulillahi, malamai da suke fassara mafarki sun tafi akan cewa taja kai idan mutum ya gan shi yana taja kansa, taja kai a cikin ikon Allah nuni ne zuwa ga ɗayan abubuwa biyu zuwa uku. Na farko, idan an yi mafarki mutum yana taja kansa, to wannan walau namiji walau mace ana nuna masa cewa wani farin ciki ne zai taso gare shi da kuma wata nasara wacce take da lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke mata za ta zo ta same shi. Wasu malaman kuma sun tafi akan cewa idan har mutum ya yi mafarki yana taja kansa, to shi kuma wannan adalci ne zai samu gare shi. Idan shi ɗin mai mulki ne, to ana nuna masa cewa idan ya ga yana taja kansa yana adalci. In kuma shi ake mulka, to ana nuna masa cewa za a masa adalci a cikin rayuwarsa. Kamar yadda idan har ya zama na cewar mutum ya yi mafarki ga wani mutum ya zo ya tsaya yana ta warware masa gashinsa, yana tajewa, yana gyara masa, to idan har wannan mutumin ka san shi, idan har wannan mutumin ka san shi, to kai tsaye abin da ake nuni zuwa gare shi shine wannan mutum da zai zo gurinka, afwan, wannan mutumin da aka kai mafarki yana taje maka kai ko yana tsefe maka, to kai tsaye mutum ne wanda ake nuna in ka san shi amfani zai zo gare ka ta hanyarsa, zai amfane ka a cikin rayuwarka. In kuma baka san shi ba, to ana nuna maka cewa wani mutum zai amfane ka daga wani ɓangare wadda baka sani ba. To kai tsaye shi mafarkin mutum ya zo ya tsaya yana taje maka kai, idan mace ce da mijinta sai mafarki gashi nan ya zo yana taimaka mata tana ta tsifa tana taje kanta, to ana nuna mata idan har wannan mijin Da bai mata adalci, to yanzu zai dawo ya dinga mata adalci. In kuma da wannan mijin yana jefa ta a damuwa ta rayuwa da baƙin ciki, tana nuna mata wannan mijin yanzu in Allah ya yarda Allah zai canja yanayinsa daga fusatar da ita da bata baƙin ciki da ɗora mata damuwa ta rayuwa zuwa ga sanya mata farin ciki a cikin rayuwarta. Don haka shi idan an yi mafarki ana taja gashi, to ana nuna cewa tafiyar da damuwa ne daga wannan mai mafarki ga baki ɗayanta, kuma ana nuna masa in Allah ya yarda wani alheri zai fuskanto shi ba tare da ya wahala ba. Akwai babban malami al'imamun Nabulusi da yake daga cikin malamai masu fassara mafarki, yana cewa idan har mutum ya ga mataji ma ba wai iya taja kama kawai ka ga mataji mai kyau haka, to wannan matajin da ka gani ana nuna maka wani mutum ne mai amfani a rayuwarka. In mataji ka gani, to ana nuna maka wannan wani mutum ne mai amfani a rayuwarka, kuma wani mutum ne wanda zai tafiyar maka da damuwa, zai rage maka matsaltsalu na rayuwarka, zai fidda kai daga baƙin ciki, wanda zai ɗauke maka tsoro da firgici da duk abin da kake wannan. Don haka za mu ga ɗayan biyu. Idan har mutum mai neman aure ya yi mafarki ya yi addu'a Allah ya nuna masa cewa neman wannan mata alheri ne gare shi, ko kuma kaza wance yake nema aurata da alheri ko babu, ta a daidai wannan lokacin idan har ya tsinci kansa a irin wannan yanayin, so idan ya kwanta bacci ya yi mafarki bayan yin addu'a nan ga mataji mai kyau, ana nuna masa aurar wannan matar da alheri. Haka ne idan mace ce ta yi ta addu'a Allah ya ba ta miji nagari, sai kuma aka tsinci wannan ta ga mataji a mafarki, mataji kyakkyawa ba shi da wani karerewa, to wannan ana nuna mata wannan mutumin da za ta aura ko take so in Allah ya yarda lamarinsa da alheri. Shi kuma wanda ya ga ga mataji a hannunsa, ba wai ya gan shi aje ba ne, a ga mataji a hannunsa yana riƙe da shi, shi kuma wannan ana nuna masa yana abokanta ne da mutum wanda ya zama na kirki, wanda zai amfane shi kuma yana kyautata mu'amalarsa da shi, wanda wannan mutumin zai zama alheri a rayuwarsa yana kusa da shi. Kamar yadda ya zama idan har mutum ya yi mafarki na shi mataji, muka ce to amfani ne zai same shi a cikin ko aikinsa ko arzikinsa ko wani abu na rayuwarsa dai zai samu wani adalci irin wanda ba irin wanda yake so. Sannan kuma daga cikin ma'ana ta mataji a mafarki shine mataji yana nuni zuwa ga mahaifiyar mutum. Mataji yana iya zama mahaifiyar mutum. Don haka idan mutum ya ga mataji mai kyau, to ana nuna masa cewa idan mutum ne da ya ɗan samu matsala da mahaifiyarsa, ko kuma mahaifiyar ba ta kusa da shi, yana tunanin ko tana cikin ɓacin rai da tafiyarsa daga inda take, to wannan in har ya ga mataji mai kyau, in ya san cewa matsalarsa wannan ce, to ana nuna masa cewa wannan mahaifiyar ta yarda da shi kuma tana ma begen kallonsa, tana son sa a zuciyarta, ba ta da wani fushi da shi. In kuma mutum ya ga a mataji wasu sun kakkarye haka kawukansu, wasu kuma kawukan sun zama a miƙe, bakin matajin ba su da wani matsala, to wannan ana nuna masa cewa kai tsaye a uwar mahaifiyar tasu idan yana fama da wata matsala daga mahaifiyarsu, to ana nuna musu mahaifiyar ko tana da warayya, ta waru wasu daga 'ya'yanta, ta nuna su take so, ta waru wasu kuma ba ta mai da hankali a cikin al'amuransu. Ko kuma dai idan har ya ga matajin da ya zama kansa a kakkarye ne, to idan har ya san tsakaninsa da mahaifiyarsa akwai wata matsala, to ana nuna masa cewa tsakaninsa da mahaifiyarsa babu yarda, ya yi ƙoƙari ya je ya nemi yardarta a cikin lamarin rayuwarsa. Kamar yadda shi al'imamun Nabulusi daga cikin malamai, shi yana jingina cewa mafarki na mataji ma kai tsaye yana nuni ga idan mutum yana ɗan kaman jinya, sai ke ɗan tsoron ko dai zai rasu ko dai wani abu, sai mafarkin mataji, to wannan shi kuma ana nuna masa cewa rayuwarsa za ta yi tsayi, kuma zai zama daga baya zai zo ya yi lafiya, zai zama a cikin rayuwarsa akwai nasara, babu komai. Mutumin da ya gan shi kuma ya je kasuwa ya sai mataji, Da shi kuma wannan ana nuna masa cewa zai mallaki wani abu wanda zai amfane shi a cikin rayuwarsa, wanda ta wannan hanyar damuwa za ta fita gare shi. Mai kuɗin da kuma bai fidda zakka ba, yana son ya fidda zakka kuma sai ya zama bai yi ƙoƙari ya fitar ba, sai ya gan shi gashi ne yana taja kansa da wani mataji haka, gashinsa yana miƙewa yana gyarawa. To ana nuna masa cewa wannan a tajewar da yake yi ɗin bayar da zakka ne da alkhairi da yake cikinta, ya yi ƙoƙari ya zama ya ba da zakka a cikin rayuwarsa. Mutumin da kuma yake cikin damuwa ko kunci ko wani abu da yana ma tsoron kar fa ya halaka ko kar matsala ta same shi wadda za ta iya ja ya rasa rayuwarsa, sai ya zama gashi nan ya yi mafarkin mataji ko yana taja kansa, to wannan kuma ana nuna masa cewa insha Allahu rabbi a ba shi da matsala, zai tsira daga wannan yanayin nasa. Ɗan kasuwar da yake cikin wani yanayi da yake tsoron kar kasuwarsa ta lalace ko wani abu, to shi ma mafarkin mataji alkhairi ne gare shi, ba shi da matsala. Ana nuna masa in kasuwa ne ya sai kaya mara da yake tsoro, da in Allah ya yarda zai ci riba a cikin wannan harka ta kasuwanci da zai. Idan mutum kuma ya zama ya yi mafarki cewa ga nan mataji, a ce yana da abokanai, to kuma yana ɗan da tsoron sha'aninsu, sai ya mafarkin ga mataji yana da shi ko ya samu wanda kawukan bakin wannan kawukan matajin a yatsun matajin kenan suna nan madaidaita, to ana nuna cewa shi da abokanansa lafiya kalau, babu matsala. In kuma ya mafarki kan matajin wani ya karye, wani kuma yana miƙe, wani ya karye, wani yana miƙe, to ana nuna masa cikin abokanan nan nasa akwai munafukai wanda lalle lalle ya kiyaye lamarinsu. Wanda kuma ya zama ya yi mafarkin kawai mataji a kawukansa ya kakkarye haka, mai karyayyen yatsu haka, kuma yana son zai je ya yi wani abu ne ko zai yi wata tafiya ne wanda yana tunanin shin zai yi nasara a wannan tafiya, zai samu abin da yake buri ko ba zai samu ba, sai mafarkin mataji gashi nan ya taje kansa da yi ko zai taje, amma kawukan matajin sun kare. Wannan ɗayan biyu, ana nuna masa ko dai ya yi haƙuri da wannan tafiya domin zai iya faɗawa hannun wani azzalimi da zai zalunce shi, ko kuma wannan tafiyar da zai yi babu nasara cikinta, in ya je ma buƙatar da yake da ita ba zai samu ta ba, ko kuma gaskiyar da yake nema cikin wannan al'amuran, idan abu ne wadda ake neman gaskiya a ciki, to ana nuna masa ba zai samu wannan gaskiya ba, ya yi haƙuri kar ya yi. Domin kai tsaye idan mutum ya ga mataji karyayye su kuma yana buƙatar zai tafi neman wani abu ne, to ana nuna masa in ya tafi neman wannan abun ma fa ba zai yi nasara ba, ya yi haƙuri ya haƙura kawai. A wasu kuma suna iya yin mafarki da mataji wadda zai zama matajin na zinare. Tun zai ga gashi mataji an yi shi na zinare, a yana taja kansa da shi. A to wannan idan har mutum ya yi mafarki yana taji kai da mataji na zinare, to wannan kai tsaye ana nuna masa cewa akwai wasu mutane masu cika alkawari wanda zai yi alaƙa da su, amma kuma cikin lamarinsu akwai yaudara 'yar ƙanƙanuwa, akwai ɗan wani ha'inci. Don haka a sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye. In kuma mutum ya yi mafarki ga shi nan yana ya ɓata da wani, misali mace ta ɓata da mijinta ko wani mutum ya ɓata da wani mai gidansa, sai mafarkin a mataji wanda ya zama wannan matajin jan mataji ne mai kyau ya yi mafarkinsa, to wannan kuma ana nuna masa cewa za a samu shiri tsakaninsa da wannan mai gida. In mata ce, za a samu shiri tsakaninta da wannan a miji nata. Ana nuna musu cewa in Allah ya yarda duk wani abu da zai zama na saɓani ko firgici zai fita daga ciki. Matar auren da kuma ta yi mafarkin cewa ga ta nan tana taje kanta, sai ya zama matajin da ya kakkarye haka, to wannan ita kuma ana nuna mata ɗayan biyu: ko dai za ta ɓata da mijinta, Allah ya kiyaye, ko kuma iyalan dangin mijin.
Za a samu matsala, saɓani zai shiga tsakaninta da su. Duk abin da muke ji fa, misali muna ba da bayanin nan, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna wa mutum ne kafin abin ya faru ya tashi ya yi ta addu'a. Kar mutane su ji muna fassara mafarki, ba burin mu hankalin mutum ya tashi ko ya je ya shiga damuwa ko ya wannan ba ne. Ana nuna masa ya tashi ya yi addu'a. Allah zai iya juyar da al'amarin ya zama bai faru ba. In kuma ya zama na cewar mutum gashi nan ya zama a mace ce ta ɓata da mijinta, sai ta yi mafarki ta samu mataji mai kyau tana ta taja kanta da shi, to wannan kuma ana nuna mata babu matsala insha Allahu. Mataji kuma idan ya zama farin mataji ne, ana nuna ma wannan mai taje kan da shi ko wanda yake a hannunsa, a wata soyayya za ta shiga tsakaninsa da wasu da mutane da yake kewaye da su ko su yake cikinsu da nasiha, sannan kuma zuciyarsa za ta zama tsaftatacciya, ba shi da matsala insha Allahu. A shi ko mataji idan ya zama a baƙin mataji ne, to kuma ba kamar yadda mutane suke tsammani ba ne. Ana ganin kamar an ce fari ga yadda yake, to sai mutane su ga a to baki kuma zai ba da matsala. A shi kuma baki ba haka ba ne. Shi kuma idan mutum ya mafarki ga nan da mataji baki yana taja kansa ko yana riƙe da shi, to ana nuna masa darajarsa za ta ɗaukaka, martabarsa za ta ƙaru a cikin al'umma. Don haka ina ganin za mu haƙura haka nan mu tsaya saboda yanayin lokaci. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya taimake mu. Du masu tambayoyi, insha Allahu rabbi, muna musu fatan alkhairi, kuma su ma muna roƙonsu su dinga yi mana addu'a, saboda abu ne wadda muna yin sa dan Allah, to muna buƙatar a dinga samun addu'o'i daga bakin al'umma. Insha Allahu rabbi, muna sa tsammanin Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa wannan addu'o'i da ake mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.